ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajji, yau za mu shiga tafsirin aya ta 52 insha Allah.
Imra'atun
Kafin mu shiga tafsiri, akwai wata baiwar Allah da za ta karɓi kalmar shahada. Kina jina?
Ina jin
Kina so za ki shiga musulunci ne?
Eh.
Wani ne ya ce sai kin zo kin shiga musulunci ya matsa miki, ko kika sa kai?
A'a.
Da yarda ki?
Eh.
Ba tilasta ki akai ba?
A'a.
To, abinda ake nufi musulunci shine bautawa Allah shi kadai, ba tare da bauta ma wani ba shi ba. Ba a yadda a bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai. Ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa da manzanni, ba a bauta wa waliyai, ba a bauta wa kowa sai Allah. Sannan kuma mutum ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako na ƙarshe wanda ya gaskata dukkanin annabawa da suka gabace shi. Idan mutum ya yarda da waɗannan abubuwa guda biyu, to ya yarda cewa shi musulmi ne. A kin yarda da waɗannan abubuwa?
Eh.
To, zan faɗi kalmar shahada, in kika faɗa, to daga nan kin zama musulma kamar kowa. Ki ce ashhadu.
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 An la ilaha.
La ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan. Anna Muhammadan.
Anna Muhammad.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
To, masha Allah, kin zama musulma kamar kowace musulma. Abinda kika ce, kin shaida, kin yadda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan kuma kin shaida, kin yadda cewa Muhammadu manzon Allah ne. Kin yarda da wannan?
Na yarda.
To, daga yanzu ke musulma ce, kuma ba ki da bambanci da sauran musulmai. Abinda zai bambanta ku a gurin Allah shine tsoron Allah da kyakkyawan aiki. Ki je za ki, ya sunanki?
Eh, sunana.
Ya sunanki?
Nyarum. Eh.
Naki.
Wanda
Christian name, I mean.
Shi ne da yare ne.
To, Kina son sunanki na da ko za ki canza?
Da yare ne Nyarum.
Yawwa, kina son ya ɗinki ko kuwa za ki canza wani suna? To, wani suna kike so?
Fatima.
Kin zaɓi sunan ‘yar manzon Allah. Muna miki addu'a Allah subhanahu wataala ya baki jajircewa da tsayawa akan wannan addini. Allah kuma subhanahu wataala ya miki albarka. Sai ki je ki wanka, ki kame bakinki har zuwa lokacin da za a sha ruwa. Sannan kuma ki samu inda za ki riƙa koyon karatu, ki san yadda za ki sallah, tsarki da sauran abubuwan da ake buƙata daga gare ki. Allah ya taimake ki.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى.
ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu aiko da wani manzo ko annabi gabaninka ba, illa idza tamanna, sai idan yayi karatu, alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, sai shaytan ya jefa waswasi da shakka a cikin karatunsa. Fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu, sai Allah ya bata abin da shaytan ya jefa, thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah mai cikakken sani ne kuma mai hikima ne. Ayoyin da suka gabata a cikin wannan sura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Larabawa, Qurayshawa, sun ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kuma jefi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da wato maganganu iri-iri. Wani lokaci su ce da shi mawaki, wani lokaci su ce da shi boka, wani lokaci su ce da shi matsafi, wani lokaci su ce da shi mai taɓin hankali, wani lokaci abin da ya zo musu da shi su ce tatsuniyar mutanen farko ce. Kuma mun ga yadda Allah subhanahu wataala yake ta lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kwantar masa da hankali, yana nuna masa cewa wannan al'amari da ya zo da shi da kuma abin da ‘yan uwansa suka fuskance shi da shi ba shi ne farau ba. A gabaninsa an yi annabawa da yawa, an yi manzanni da yawa, kuma an ƙaryata su. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana daga cikin irin izgilin da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suna masa izgili da cewa ya gaggauto musu da azaba idan har ƙarya, in har gaskiya yake faɗa musu, kuma idan har abin da suke kai ba gaskiya ba ne, kuma ƙaryata shi da suka yi suna yi wa kansu, suna jawo wa kansu fushin Allah ne, to ya gaggauto musu da azaba in dai da gaske ne. Suna ta yi masa wannan. To kuma a nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da kawo bayani game da wani nau'i na ƙaryatawa da ake yi wa ayoyin Allah ta hanyar a jefa waswasi da shubha da rikici da ruɗani a cikin ayoyin Allah domin kada mutane su fahimta, domin a kawo wa mutane ruɗu kar su fahimci gaskiyar da take cikinsa. Kuma wannan ya sa masu raunin imani su masu imanin su ya raurawa, imanin su ya girgiza. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗar irin yadda Ubangiji subhanahu wataala yake magance wannan shubuhohi da wannan waswasi da ruɗani da wasu suke ƙoƙarin shigo da su cikin addinin musulunci. Ubangiji yana kawar da su daga wato zukatan muminai waɗanda suka fahimci gaskiya, su kuma kafirai su ƙara dulmiya cikin ɓatansu. Shine Allah yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Gabaninka ya Rasulullah ba mu aiko da wani manzo ko annabi ba, ba mu aiko da wani manzo ko annabi ba. A nan wannan gaba ba mu aiko da wani manzo ko annabi ba yana nuna maka bambanci tsakanin manzo da annabi. Yana cewa akwai wanda ake kiransa manzo, manzan Allah, akwai kuma annabin Allah. Dukkan a manzan Allah annabin Allah ne, amma ba duka annabi ne yake manzo mutlaki ba. Ko da ko yana da wani nau'i na risala, wato saƙo da yake ɗauke da shi, amma in aka tashi kiransa kawai da suna, wato zallan suna, ba za a ce masa manzo ba, sai da ce masa annabi. To wannan ayar tana daga cikin abin da yake nuna cewa akwai bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu, rasulullahi da kuma nabiyullahi. Malamai sun yi ta maganganu daban-daban iri-iri wajen su bayyana bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu, manzan Allah da annabin Allah. Me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan? To amma mafi kyan Magana da aka samu ta malamai game da wannan, wato bayanin wannan bambanci, ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wacce yayi a cikin littafinsa An-Nubuwat, cikin mujalladinsa na biyu, shafi na 714 har zuwa 720, inda yake cewa annabi, in aka ce annabi, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi labarin abin da yake ɓoye, ya sanar da shi wani abu wanda ba kowa ya sani ba, shine man yunabbi'uhu Allah, shi kuma ya ba da labarin abin da Allah ya ba shi labari. Ya ce to idan aka aika shi zuwa ga wasu mutane da suka saba wa umarnin Allah, suka bijire wa Allah, don ya isar musu da saƙon Allah, ya isar musu da wannan saƙon da Allah ya sanar da shi, to wannan shine manzo. Amma idan ya kasance yana aiki ne da shari'ar annabin da aka aiko gabaninsa, yana aiki da shari'ar wani annabi da ya rigaye shi, sannan kuma ba a aika shi zuwa ga wani wanda ya saba wa umarnin Allah ba don ya isar masa da saƙon Allah, to wannan shi ake kira annabi ba manzo ba. Allah subhanahu wata'ala ya zantar da shi, ya zantar da shi, ya yi masa wahayi, amma kuma yana aiki ne da shari'ar annabin da ta gabace shi, sannan kuma a aika shi zuwa ga wasu wanda suka bijire wa umarnin Allah, suka rungumi kafirci ba, ba aika shi zuwa can ba, to wannan shi ake cewa annabi. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan ayar dan ya nuna maka bambanci tsakanin waɗannan guda biyu. Yace fadar Allah da ya ce min rasulin wala nabiyyin, a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci aike ga waɗannan nau'ukan duka guda biyu, dan cewa a farkon ayar wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Kalmar arsalna ta shafi duka biyu. Arsalna, ba mu aiko gabaninka da wani annabi ko manzo ba, ko da wani manzo ko annabi ba. Kaga Allah subhanahu wataala ya hada su gaba ɗaya, ya nuna cewa ya aiko su. Kaga ashe akwai wata risala da Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa dukkaninsu. Wannan ita shine kalmar arsalna take nunawa. Sannan kuma sai Allah ya ware ɗaya daga cikin su sai ya kira shi rasul, ɗaya kuma sai ya kira shi nabi, sai ya ce min rasulin wala nabiyyin. Kaga akwai saƙo da ya haɗa su gaba ɗaya, shine maganar Allah ko wahayin Allah da ya yi musu. To kuma daga baya sai aka kira ɗaya da rasul, ɗaya kuma aka kira shi da nabi, wanda yake nuna cewa wannan ar-rasulul mutlaq ɗin, mai cikakken wannan saƙon wanda aka ce masa rasul, shine wanda aka umarce shi da ya isar da wannan saƙo zuwa ga waɗanda aka saka saɓa umarnin Allah subhanahu wataala. Misalin sa kamar Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam manzo ne, annabi ne, annabi ne, manzo ne, annabi ne, Allah ya zantar da shi, ya yi masa wahayi, sannan manzo ne zuwa ga wasu mutane da suka rungumi wasu suna bautawa ba Allah ba. An gane wannan shine risala mutlaka, wato cikakken manzanci, kuma shi ake cewa manzo. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari annahu awwalu rasulun bu'isa ila ahli al-ard, kamar yadda ya zo cikin Sahih Ibn Hibban da Mu'jam at-Tabarani al-Kabir da kuma al-Awsat. Hadisi ne tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake cewa shine farkon manzo da aka aika wa mutane a duniya, shi Annabi Nuhu. Wa qad kana qablahu anbiya, gabaninsa akwai annabawa. Gabanin zuwan Annabi Nuhu alaihi salam akwai annabawan da suka riga shi zuwa, kashis, kamar Annabi Shisu, wa Idris, kamar Annabi Idris alaihi assalam. Wa qablahuma, su ma gabanin su ai akwai wani annabi, shine wa? Shine Annabi Adam alaihi salam. Amma waɗancan duka annabawa ne, dukan su annabawa ne. Annabi Adam kana nabiyyan mukallaman, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, annabin Allah ne da Allah ya magana da shi, kamar yadda ya magana da Annabi Musa alaihi salam, haka ya magana da Annabi Adam alaihi salam.
Ibn Abbas alaihi rahmatullah yana cewa kana baina Adama wa Nuh 10 qurun kulluhum ala al-islam. Kafin zuwan, wato tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh akwai ƙarni ƙarni har 10 da aka yi, wato al'ummu daban-daban har guda 10, dukkaninsu kuma suna kan musulunci. Wato dukkaninsu Allah kaɗai suke bautawa, ba su kauce wa bautar Allah ba, ba su koma ga shirka ba. To waɗannan annabawa sun zo cikinsu amma ba manzanni ba. Farkon wanda ya fara zama manzo shine Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon manzannin Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙarshen annabawa da manzanni, shine ƙarshen annabi manzo da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan duniya. To shine Malam Ibn Taymiyyah yake cewa fa ulaika al-anbiya ya'tihim wahyun min Allah bima yaf'alunahu wa ya'muruna bihi al-mu'minina alladhina indahum. Su waɗannan annabawa waɗanda ba manzanni ba, wahayi yana zuwa musu daga Allah. Zuwan wahayi da yake musu daga Allah shi ya mai da su annabawa. Inda ba a yi musu wahayi ba to ba za a kira su annabawa ba. Da aka yi musu wahayi sai suka zama annabawa. To daga nan Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su, ya musu wahayin abin da za su riƙa aiki da shi, kuma su riƙa umarnin muminan da ke tare da su. A tare da su akwai muminai wanda daman su muminai ne, amma kuma suna buƙatar wata shiryarwa ta annabci. Saboda sai Allah ya kawo annabawa da za su riƙa musu bayanin shiriyar Allah, kamar me? Kamar malamai a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga malamai ba sa zuwa da wani sabon abu, amma suna bayanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ya zo da shi ne. Shine yake cewa kama yakunu ahlu shari'ati alwahida yaqbaluna ma yuballighuhu alulama 'an ar-rasul. Kamar yadda wanda suke bin shari'a ɗaya suke karɓan abin da malamai suke karantarwa daga wannan manzon da Allah ya aiko musu. Kamar malaman wannan al'umma da suke bayanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To haka annabawa suke a cikin al'ummunsu, suna musu bayanin abin da Allah subhanahu wataala ya musu wahayi da shi da kuma abin da wani manzo ya gabata ya bari. To shine ma da yake cewa kazalika anbiya'u bani Isra'il, haka nan annabawan banu Isra'ila ya'muruna bi shari'ati at-taura, suna umarni da shari'ar at-taura, wato suna aiki da shari'ar at-taura. Shari'ar at-taura ita ce shari'ar da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa annabi ne kuma manzo ne. Allah ya saukar masa da at-taura. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima suhfizu min kitabillah. Kaga Allah subhanahu wataala yake cewa mun saukar da at-taura fiha hudan wa nur, akwai shiriya da haske a cikinta. Yahkumu biha an-nabiyyuna, annabawa suna hukunci da ita. Kaga annabawa ana nufin annabawan banu Isra'ila suna hukunci da me? Suna hukunci da at-taura. At-taura ita ce littafin da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Wa qad yuha ila ahadihim wahyun khas, akan iya yi wa ɗaya daga cikin waɗannan annabawan banu Isra'ila ɗin waɗanda ba manzanni ba, akan iya yi wa ɗaya daga cikin su wani wahayi na musamman fi qadiyatin muayyana, a cikin wani wato wani hukunci sananne wanda ake tattaunawa ko ake wato ta abinan ta taburza a kansa. To akan yi masa wahayi akan wannan hukuncin. Walakin kanu fi shar'i at-taurati kal alim alladhi yufahimuhu Allah fi qadiyatin ma'nan yutabiqu al-Qur'an. Malai ce to amma su annabawan banu Isra'ila a game da shari'ar at-taura kamar malami ne a cikin wannan al'umma da Allah yake bashi fahimtar kuma da za ta dace da Alƙur'ani. Saboda haka suke ba sa wato fita daga cikin shari'ar at-taura. Kamar me ya ce? Kama fahama Allah Sulaimana hukm al-qadiyya allati hakama fiha huwa wa Dawud. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da Annabi Sulaiman akan wani hukunci da shi da Annabi Dawud mahaifinsa suka yi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari yayin da Annabi Dawud ya yi wani hukunci ga wasu mata su biyu Da suka zo za su fita, Sulaiman ɗansa alaihi salam yana waje, ya ce ku zo, mai aka me ya muku hukunci da suka faɗa, sai ya gyara hukunci. Shine Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, muka fahimtar da Sulaiman wannan hukunci. Wannan hukunci Annabi Sulaiman ya same shi ta hanyar wahayi. Kaga wani wahayi ne na musamman, amma kuma da shi da mahaifinsa Annabi Dawud dukkaninsu suna yin hukunci ne da Attaura, da cewa su annabawa da ko manzanni ne. Fal anbiya'u yunabbi'uhum Allah fayukhbiruhum bi amrihi wa nahyihi wa khabarihi. Malaci annabawa Allah subhanahu wataala yana zantar da su kuma yana ba su labarin, yana faɗakar da su umarninsa da haninsa da labaransa. Wahum yunabbi'una almu'minina bihim ma anba'ahum Allah bihi min al-khabari wal amri wan nahyi. Su kuma annabawa bayan Allah ya ba su labarin abin da ya ba su, ya zantar da su abin da ya zantar da su na umarni da hani da labari, su kuma su gaya wa waɗanda suka yi imani da su. Fa in ursilu ila kuffarin, to in aka tura su zuwa ga wata al'umma kafirai, zuwa ga wasu kafirai, yad'unahum ila tauhidillahi wa ibadatihi wahdahu la sharika la, suka je dan su kira waɗannan kafiran zuwa ga bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. To kaga daga nan sun zama mai, sun zama manzanni. Yayin da aka tura su zuwa ga wata al'umma kafira wacce ba su yi imani da Allah ba, aka ce su yi, wato su kira wasu zuwa ga Allah subhanahu wataala, su gaya musu su bauta wa Allah shi kadai. To waɗannan annaba sun zama annabawa manzanni. To kaga idan aka tura su kuma akwai yiwuwar waɗannan mutanen su ƙaryata su. Wala budda an yukazzibar rusula qaumun, dole ne waɗannan mutane kuma za su ƙaryata waɗannan manzannin, kamar yadda yake cewa kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Kamar haka ne babu wani manzo gabaninsu da ya zo face al'ummarsa sun ce da shi sahirun, matsafi ne ko kuma mai taɓin hankali. Kaga Allah ce min rasulin, bai ce min nabiyyin ba, saboda an tura shi zuwa ga wata al'umma waɗanda ba su yarda da abin da yake kai ba, ba su yarda da kaɗaita Allah ba. To kaga za su ce da shi, in ma su ce da shi matsafi saboda abin da za su gani tare da shi na mu'jiza, ko kuma su ce da shi mai taɓin hankali saboda yana gaya musu abin da ya saɓawa abin da suka tashi a kansa iyaye da kakanni. Haka nan Allah ke cewa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Ba maganar da za a gaya maka sai irin maganar da an taɓa gaya wa manzannin da suka gabace ka. To duk wata maganar da za a gaya maka ya Rasulullah, kada ka yi mamaki, annabawan da suka gabace ka su ma, wato manzannin da suka gabace ka su ma an gaya musu wannan. Kaga Allah subhanahu wataala sai ya kira su manzanni saboda mutanen su wato kafirai ne kuma sun ƙaryata su. Shine ce fa innar rusula tursalu ila mukhalifina fayukazzibuhum ba'dhum. Annabawa ana tura su zuwa ga waɗanda suka saba wa tauhidi, suka saba wa ɗayanta Allah wajen bauta, to kuma wasu daga cikin su sai su ƙaryata su. Kamar yadda Allah ke cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wala darul akhirati khairul lil ladina ittaqaw afala ta'qilun hatta idha istay'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmi al-mujrimin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan min ahli alqura. Ba mu taɓa aiko wasu gabaninka ba face mazaje daga mutanen alƙaryu, wato mutanen birni. Nuhi ilaihim, kuma muna musu wahayi, min ahli alqura, daga cikin mutanen birni. Afalam yasiru fil ardi, Allah ce su waɗannan kafirai na yanzu ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba ne, fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga ƙarshen sakamakon ƙarshen al'amarin waɗanda suka gabace su ya kasance. Wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw, kuma lalle gidan lahira shi yafi alkhairi ga waɗanda suka yi taqwa. Afala taqiluna, yanzu ba kwa hankalta ba? Sai Allah ce hatta idza stayasa rusul, har zuwa lokacin da manzannin nan suka fitar da tsammani mutanen su za su yi imani, suka cire tsammani cewa mutanen su ba za su yi imani ba. Allah ce wa dhannu annahum qad kuzibu, su kuma waɗannan al'ummu su riƙa zaton cewa annabawan nan sun gaya musu ƙarya.
Cewa lalle an gaya musu ƙarya. Waɗannan suna ƙaryata annabawa saboda a tsammanin su ƙarya suke gaya musu, suna ƙaryata manzannin Allah, su kuma manzannin sun fitar da tsammanin cewa mutanen nan za su yi imani. Ja'ahum nasruna, sai nasarar mu ta zo musu. Wa nujjiya man nasha, sai a tsirar da wanda muka ga dama. Fa nujjiya man nasha, sai mu tsirar da wanda muka ga dama. Wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin, azabar mu ba mai iya kawar da ita daga mutanen da suke masu manyan laifuka. Haka nan Ubangiji yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kamar haka lalle mu muke taimakon manzanninmu. Duk sanda aka yi maganar taimakon manzanni, to ana maganar an ƙaryata su kuma har ma an yi yunƙurin halaka su. To sai Allah ya kawo taimakonsa, ya taimaki manzanni, ya taimaki waɗanda suka yi imani a nan rayuwa ta duniya da kuma ranar lahira. Saboda haka faɗar Allah subhanahu wata'ala a wannan gaba, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu aiko gabaninka wani annabi ko wani manzo ko annabi ba, dalilun ala anna nabiyya mursalun. Wannan yana nuna cewa shi ma annabi an aika shi, shi ma aike ne ya samu daga Allah, tunda an masa wahayi kuma an umarce shi ya isar da wannan saƙon ga muminan da suke tare da shi. Wala yusamma rasulan inda al-itlaq, amma in za a kirawo shi da wani suna to ba za a ce masa ar-rasulu ba, ce masa ar-rasul ba, sai da ce annabiyyu. Kaga Allah ya ce wa ma arsalna, ya faɗi aiki, amma da ya tashi sai ya kira wannan rasulun, sai ya kira wannan nabi. Saboda ka aiko shi da aka yi zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga mu'minan da suka yi imani da shi, wannan ba zai sa ya zama ar-rasulu ba. To kaga tun daga nan zaka fahimci kuskuren waɗanda suke cewa shi annabi an masa wahayi amma ba umarce shi ya gaya kowa ba, ba a umarce shi da ya sanar da kowa ba, kawai sai dai ya aiki da shi shi a karan kansa, wanda kuma wannan babu shi. Hatta malamai da Allah subhanahu wataala ya ba wa ilimi, ya yi alkawari da kan cewa ka ba su koya ilimin su ba. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ya alkawarin duka wanda ya ba su littafi, ya ba su ilimi, cewa lalle tabbas su bayyana wa mutane, kar su ɓoye shi. To idan ya zanto malami wanda bai kai annabi ba, malami matsayinsa bai kai annabi ba, amma an wajabta masa sanar da mutane abin da ya sani, to ina kuma ga annabi wanda yake samun wahayi daga Allah, a ce shi idan an gaya masa ya ɓoye, ya yi aiki da shi shi kaɗai, kai kai wa kowa, wannan babu shi. Saboda haka annabawan Allah su ma an musu wahayi, kuma su ma suna sanar da muminan da suke tare da su. Bambancin su da manzanni, ba a aika su zuwa ga wata al'umma kafira ba waɗanda za su ƙaryata su ko su yi imani da su. Wannan shine bambancin su. Shine malam ya ce li'annahu lam yursal ila qaumin bima la ya'rifunahu. Su ba za a kira annabi zallan annabi, ba za a kira shi ar-rasul ba, saboda ba a aika shi zuwa ga wasu mutanen da ba su san shi ba, ba su san abin da ya zo da shi ba. Bal kana ya'muru al-mu'minina bima ya'rifunahu annahu haqq. Shi yana tsakiyar mu'minai ne, yana kuma umartar mu'minai da abin da su mu'minan sun san gaskiya ne. Sai dai irin haka za a iya samu waɗanda su yi sakaci, ko dai gaskiyar ga ta sun san ta su yi aiki da ita, ko kuma su jahilce ta ba su tsaya sun karance ta ba, kamar yadda ake samu a cikin musulmi, a samu waɗanda sun sani amma su take sanin su, da kuma waɗanda kwata-kwata ba su nemi sanin ba, suna yin abubuwa da jahilci. Amma da zarar aka karanta musu aka ce to ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, za su ce gaskiya ne, ko ba za su yarda ba ma za su ce gaskiya ne, ko da ba za su yi aiki da shi ba. To wannan shine bambancin annabi da manzo. Shine malai yake cewa walihadha qala annabi sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Saboda haka ne kaga Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai magada annabawa, bai ce magada manzanni ba. Saboda aikin da suke yi a cikin al'umma, malamai aikin da suke yi a cikin al'umma shine irin aikin da annabawa na Banu Isra'ila suka yi a cikin al'ummar Banu Isra'ila, shine jaddada abin da annabawan manzannin wannan al'umma suka zo da shi, musamman abin da yake cikin Attaura, shi suka jaddada su suka kuma karantar da mutane. Sannan sai malam ya ci gaba da cewa walaysa min shartir rasuli an ya'tiya bi shari'atin jadida. Amma yana da kyau a san cewa ba sharadi ba ne in aka ce wani manzo ne sai ya zo da sabuwar shari'a. Ba dole sai ya zo musu da shari'a sabuwa ba, sai ya zo musu da wani abu sabo fil ba, a'a. Yana iya zama manzo ne amma kuma yana aiki da shari'ar annabawan da suka gabace shi.
Kamar annaba manzannin da suka zo cikin Banu Isra'ila, kamar Annabi Dawud manzo ne, haka nan Annabi Sulaiman manzo ne, amma kuma bai zo da wata shari'a ba. Hatta Annabi Isa alayhi salam duk da an ba shi littafi, shi ma an ba shi Injila, amma ba duka ya shafe hukuncin da yake cikin ba duka ya shafe hukuncin da yake cikin Attaura ba. Saboda haka ya zo da wani abu ne na sassauci da Attaura ta zo da shi da tsanani. To shine nan yake cewa fa inna Yusuf alaihi salam, malami mana misali da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf annabi ne, manzo ne, annabin Allah ne ko manzo ne, amma shin ya zo da wata shari'a da ta saba wa shari'ar kakansa Annabi Ibrahim? Bai zo da ita ba. Shari'ar da yake kai ita ce shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa game da mu'min ali fir'aun, mu'minin mutanen Fir'auna, da yake cewa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun kadhab. Allah subhanahu wataala yake cewa wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat, tun gabanin Annabi Musa ya zo muku, Annabi Yusuf ya zo muku bil bayyinat, kuma ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, amma ba ku gushi kuna tantamar abin da ya zo muku da shi ba, kuna shakkar gaskiyarsa. Hatta idza halaka, sai bayan ya mutu, qultum, sai su riƙa cewa lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai sake aiko da wani manzo ba bayansa. Kaga sai ya ce rasula, manzo, wanda yana nuna cewa Annabi Yusuf annabin Allah ne, manzo ne, duk da cewa bai zo da wata shari'a ba sai abin da ya samu iyayensa akai, wattaba'tu millata aba'i, haka ya ce, da bi addinin iyayena. Saboda abin da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Ishaq suke kai shine abin da Annabi Yusuf alayhi salam yake kai. Haka nan Allah yana cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Haƙiƙa mun maka wahayi ya Rasulullah kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da kuma annabawan da suka zo bayansa. Wa auhayna ila Ibrahim, muka yi wahayi zuwa ga Ibrahim wa Isma'ila da Isma'il wa Ishaqa da Ishaqa wa Yaquba da Yaqub wal asbaq da jikoki wa Isa da Isa, Annabi Isa, wa Ayyuba wa Yunus wa Harun, da Ayyuba da Yunus da Haruna da Sulaiman. Allah ce wa ataina Dawuda zabura, muka ba wa Dawuda zabura. Wannan ita ce dunkulalliyar magana wacce take ɗauke da bayani game da bambanci tsakanin annabi da manzo. Dukkaninsu ɗan aike ne daga Allah subhanahu wataala, sai dai shi annabi, sai dai shi manzo Allah yana aika shi ne zuwa ga al'ummomin da suka kafircewa Allah, a samu wasu su yi imani da shi, wasu su ƙaryata shi. Shi kuma annabi Allah yana masa wahayi, kuma yakan samu shari'ar annabin da ya gabace shi, kuma yakan yi umarni, ya yi hani, ya ba da labarin abin da yake cikin wannan shari'a, amma ga muminan da suke tare da shi wanda sun yi imani da shi. Wannan shi ne bambancinsu. Banda wannan, dukkaninsu ‘yan aike ne daga Allah, sai dai in aka kira kowanne da sunansa, wannan a ce da shi ar-rasulu, wancan kuma a ce da shi annabiyu. Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, gabaninka ba mu aiko da wani manzo ba ko muka aiko da wani annabi, illa idza tamanna, sai idan wannan annabin yayi karatu. Sai in yayi karatu, alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan ya jefa waswasi da shubha cikin karatunsa. Kalmar tamanna malamai sun yi saɓani wajen fassara ta. Akwai magana guda biyu ƙwarara dangane da fassara kalmar tamanna. Tamanna tana nufin karatu ne ko tana nufin yayi fata, ya ci buri? Waɗannan su ne ma'anoni guda biyu wanda malamai suka yi kai kawo wajen fassara wannan kalma. Idza tamanna, idan yayi karatu, wato qara'a, ko kuma idza tamanna, idan ya ci buri, idan yayi fata, sai shedan ya jefa wani abu cikin fatan nan nashi ko burinsa.
To shine wasu daga cikin malamai suka ce tamanna tana nufin qira'a. Idza tamanna, idan yayi karatu. Saboda me? Saboda Allah yana cewa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Daga cikin su akwai ummiyai wanda ba su san komai daga cikin littafi ba sai karanta shi, sai karanta shi kawai. Suna dai karanta shi ruru, amma ba san me suke karantawa ba. Ai illa qira'atahu, yaqra'una wala yaqra'una wala yaktubuna, suna iya karanta ba ba sa rubutawa. Saboda haka kaga alqa shaytanu fi umniyatihi, ma'ana alqa shaytanu fi qira'atihi, shaydan zai jefa a cikin karatunsa. Me zai jefa? Shine waswasi, zai jefa ashubah wal wasawis, zai jefa shubuhohi, zai jefa waswasi a cikin abin da annabin yake karantawa, dan ya katange mutane, ya kange su daga bin wannan annabi ko abin da yake karantawa. Suka ce daga wannan kalma tamanna ne a baitin Hassan ibn Thabit lokacin da yake yaban a Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, bayan an kashe shi yana karatun Alqur'ani da daddare, yana karanta Alqur'ani, ɗan tawaye suka hauro gidan suka kashe shi. To shine yake cewa tamanna kitaballahi awwala lailatin wa akhiraha laqa himam al-maqadir. Yace tamanna kitaballahi, ya karanta littafin Allah a daren sa na ƙarshe, a ƙarshen wannan daren ne ya haɗu da mutuwarsa. To kaga sayyidina Hassan ibn Thabit sai amfani da kalmar tamanna, ma'ana qara'a, ma'ana tala, ya karanta littafin Allah. To kaga wannan baitin na Hassan yana goyon bayan wanda suka fassara tamanna da cewa ana nufin qara'a. Haka nan wani shi ma yake cewa tamanna kitaballahi akhira lailatin tamanniya Dawud az-zabur ala ar-risli. Ya karanta littafin Allah a ƙarshen dare irin karatun da Annabi Dawud yake wa zabura a hankali a hankali. To kaga shi ma a nan yayi amfani da kalmar tamanna. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas yake cewa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi, ay idza haddatha alqa shaytanu fi hadithihi. Yayin da ya zo yana zantar da mutane sai shaydan ya riƙa jefa wani abu cikin zancensa. Zantar da mutane tana yiwa yana karanta musu Alqur'ani, da cikin ma cikin zantar da su ne da abin da Allah subhanahu wataala ya masa wahayi. To sai Allah ya jefa wani abu cikin karatun da yake yi. To wannan fassarar ita ce fassarar mafi yawan malaman tafsiri, abin da suka fassara kalmar tamanna. Shi yasa ga a cikin da muke fassara ayar ita muka fara ambata, idza tamanna, idan yayi karatu, saboda ita ce mafi yawan malaman tafsiri suka zaba a matsayin ita ce ayar take nufi, duk da cewa akwai kauli na biyu da za mu ambata. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin Igasatul Lahfan yana cewa was-salafu kulluhum ala anna al-ma'na idza tala alqa ash-shaytanu fi tilawatihi. Yace magabata dukansu suna kan wannan ma'anar cewa idan annabi ko manzo yayi karatu sai shaiɗan ya jefa waswasi cikin karatunsa. Daga cikin malaman da suka yi wannan cikin magabata akwai Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, akwai Dhahhak ibn Muzahim, shi ma almajirinsa, kuma Ar-Ras'ani ya jingina wannan a cikin littafin Sarmuzul Kunuz, tafsirin fi tafsirin Kitab al-Aziz, ya jingina wannan tafsirin cewa shine tafsirin yawancin malaman tafsiri. Ibn Jarir at-Tabari, Sheikhul Mufassirin, yake cewa fa ta'wilul kalami idan, don haka fassarar ayar yadda take kenan, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tala kitaballahi. Ba mu aiko wani manzo ko annabi gabaninka ba face idan ya karanta littafin Allah, wa qara'a aw haddatha wa takallama, yayi karatu ko yayi zance, ya zantar da mutanansa, alqa shaytanu fi kitabillahi alladhi talahu wa qara'ahu, sai shaytan ya jefa shubha da waswasi a cikin littafin da yake karantawa, aw fi hadithihi alladhi haddatha wa takallama, ko kuma cikin bayanin da yake wa mutane, sai shaytan ya jefa waswasi da shubha a cikin bayaninsa dan ya rudar da mutane a kasa gane shi. Wannan shine abin da Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya tafi akan sa wajen fassara aya. Akwai magana ta biyu, Ita ma tana nan, wasu daga cikin malamai suna akanta cewa tamanna ana nufin tamanna daga tamanni ne, wato buri. Illa idza tamanna, sai idan yayi buri, ya ci alwashi, wato yayi fatan mutanensa su musulunta, mutanensa su bi Allah, su bi manzansa, ya saka fatansa a nan, ya sa burinsa akan wannan, to shikenan sai shedan ya zo ya jeho wani abu wanda zai sa mutane su ƙi musuluntar, sai ya jefo wata shubha da za ta ƙara wato rikita kan mutane, ta ƙara tarwatsa masa mutanensa. Wasu malamai haka suka fassara ayar, wato babu wani annabi da zai yi fatan mutanensa su musulunta, ya ƙulla burin haka a cikin zansa, face sai kaga shaidan ya zo ya kawo wata shubha, ya kawo wani rudani, ya kawo wani yamutsin fahimta, ya tada ƙura, mutane sun kasa fahimtar gaskiya. Ce to wannan su waɗannan malamai suka ce to wannan shine abin da ake nufi. Daga cikin malaman da suka yi wannan a cikin magabata akwai Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, wanda jiya muka yi dan tsokaci a kansa cewa ɗaya daga cikin masana tafsiri ne daga cikin tabi'ai mutanen Madina. Haka nan daga cikin malaman tafsirin da su suka yarda cewa wannan shine tafsirin ayar akwai Al-Khazin, akwai Al-Qasimi da kuma Ibn Ashur, duk suna cikin malaman tafsiri, a tafsiransu haka suka faɗa. Za mu ga anan Ubangiji subhanahu wataala ya shafe maf'ulin tamanni din, yace illa idza tamanna, illa idza tamanna. Haka nan an shafe maf'ulin alqadin, illa idza tamanna, sai idan yayi fata. To fatan me? Ba faɗi fatan me yayi ba. Alqash shaytanu, shaytan sai ya jefa, me ya jefa ba faɗa ba. Amma muka zo gundarin fassarar ayar, muka gindaya abin da ake nufi a cikin ma'anarta. Muka ce alqash shaytanu fi umniyatihi, shaytan zai jefa waswasi da shubha a cikin karatunsa, sai mu faɗi maf'ulin bihi din, amma an shafe shi. In ka ce illa idza tamanna ay ahabba, sai idan yayi buri, to burin me? Shine imanin qaumihi, yayi burin mutanen, wato yayi fatan mutanensa su yi imani, ya ƙwallafa ransa akan haka, shine ma'anar tamanna, ya ƙwallafa ransa akan mutanensa su yi imani. Sai zama alqash shaytan, shaytan sai ya jefa, me zai jefa? Shine waswasi. Ya jefa wato waswasi da rudani da ƙaiƙayi a cikin zukatan mutanen, sai ya kawo wani abin da zai ƙara baza masu, ya ƙara ruɗa su, su kasa fahimtar addinin Allah. Manzan nan ko annabin nan ya kasa cimma burinsa, ya kasa samun abin da yake fata. Saboda haka abin da shaidan ɗin yake jefawa shine abin da zai hana mutanen su yi imani, ya kasa cimma bukatarsa, ko a karatu ko kuma a fatansa. In a karatu ne, zai jefa wata shubha a cikin karatun. Gashi an yi karatu fes fes, babu wata matsala, amma sai wani abu ya zo ya fada cikin kunnen masu karatun na shakka da shubha, kai a cikin karatun nan fa an ce kaza, yanzu wannan abin kuwa ya yake? Shikenan sai su fara tantama a cikin karatun. Shedan ne zai jefa wannan, ba wai shi mai karatun ne zai jeho shubhar ba, a'a, shi karatun zai tafi face, babu wani abin da yake cikin sa na rudani, amma shedan ne zai lallaba ya jefa shubhar a cikin karatu. To wannan tana faruwa ko yaushe. Sannan Allah subhanahu wataala ce fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya shafe abin da shaytan ɗin nan yake, ya bata abin da shaytan ɗin nan yake jefawa. Idan a karatun annabin ne ya jefa wani abu a cikin kunnen masu sauraro na waswasi da rudani, sai kuma Allah subhanahu wataala ya zo ya shafe wannan, ya bata wannan waswasin, sai kaga dandanan mutane sun dawo sun fahimci karatun ina ya sa gaba. Ko kuma idan fata ne yake yi na mutanensa su musulunta, shi kuma shi ya kawo wannan ruɗu, ya jefa masa wata shubha, shi ma sai Allah zai bata wannan waswasin da wannan shubhar, shikenan sai kaga abin da yake fata ya samu, Allah subhanahu wataala ya cika masa burinsa. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa yayi bayani akan wannan, wanda shi ma ya karkata zuwa ga cewa karatu ake nufi a wannan ayar, ba wai ana nufin fata na zuciya ba.
Yace walin nasi fiha qawlani mashhurani. Ce mutane, wannan nufin malamai, suna da ƙauli guda biyu shahararru game da wannan tafsirin wannan ayar. Ba'da ittifaqihim ala anna at-tamanni huwa at-tilawatu wal Qur'an, bayan sun ittifaqi cewa tamanni ana nufin karanta alqur'ani, kama alaihi mufassiruna min as-salaf, kamar yadda magabata suka tafi akan sa, kamar yadda yake cikin fadar Allah: wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya. Wa amma man awwala at-tamanni ala tamanni al-qalbi fadhaka fihi kalamun akhar. Yace amma wanda ya fassara tamanni cewa ana nufin wato fata ko cin buri a zuciya, ya ce wannan wata magana ce daban. Yace duk da cewa ayar wasu za su iya cewa ta'ummun nau'aini, ai tana iya kunsar duka abubuwan biyu. Sun yi karatu kuma sun ci burin mutanen su su imani, sun yi karatu kuma suna burin mutanen su su imani. Sai ya ce amma dai ma'anar farko da muka fara faɗa ita ce tafi shahara a gurin malamai a tafsiri, kuma shine zahirin Alƙur'ani, kuma shi Allah yake nufi, domin a can ƙarshe Allah ya ce fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Allah ya ce sai Allah ya goge ko ya bata abin da shaytan ya jefa, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa, wallahu alimun hakim, Allah mai ilimi ne ko mai hikima ne, dan ya sanya abin da shaidan ɗin nan ya jeho ya zama fitina ga waɗanda suke da cuta a cikin zuciyarsu. Yace to kaga wannan ba zai yiwu ba sai idan akwai wani abu da shi annabin ya bayyana a zahiri, ba wani abu da kawai ya ci buri a ransa ba. Ga abin da kawai ka ci buri a ranka, ai ba za a ce an kawo ruɗu da wasuwasi a cikinsa ba, tunda ba kama faɗa ba, balle har wani ya zo ya kawo ruɗu da wasuwasi a ciki. Ka bar abin a ranka, amma abin da ka furta, ka zantar, ka karantar, shine za a iya jefa ruɗu a cikinsa. An gane shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadha kulluhu la yakunu fi mujarradi alqalbi idza lam yatakallam bihi an-nabiy. Wannan ba zai zama kawai abu ne wanda yake cikin zuciya annabin bai yi magana da shi ba. Saboda haka wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kansa. Hakanan shine abin da Ash-Shanqiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan ya ce shine abin da yake ƙarara ya kamata a fahimta daga cikin wannan ayar. Shedan yana jeho wani abin da zai jefa wa mutane wasuwasi cikin abin da suke ji na karatun Alkur'ani, domin wannan abin da zai jefa na wasuwasi ya sa ya zanto fitina ga waɗanda suke da cuta a zuciyarsu. Mu'minai kuma su ƙara yaƙini akan abin da suke kai na cewa gaskiya ne wannan abin Allah subhanahu wataala ya kashi ne don ya zamo jarraba ga wasu, kamar yadda za mu gani a cikin karatu. To a nan ne da yawa daga cikin malaman tafsiri suke kawo wata ƙissa da ake ce mata ƙissatul gharaniq. Ƙissatul gharaniq. Al-gharaniq, kalmar gharaniq jam'i ne na gharnuq. Gharnuq kuma yana nufin gauraka. Zan tsuntsu, wani tsuntsu yana nan ana ce masa gauraka, shine gharnuq. To suna kawo wata ƙissa a nan, suna cewa ita ce sababin saukar wannan ayar, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna. Suka ce wannan kissar da ta faru ita ce dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Makka, bayan mutanensa sun yi hijira zuwa Habasha, hijirar farko, sai zo yana karanta suratul Najmi har ya zo faɗar Allah subhanahu wataala: afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha, tilka qismatun diza.
إذا
Tilka idan qismatun diza. Wai da ya zo yana karanta wannan ayat da ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra, ku bani labarin Lata da Uzza da Manata ta uku, ta ukun su. Waɗanda duk sunayen gumaka ne na Larabawa da suke bautawa, wanda suna nan kewaye da Ka'aba suna bauta musu. To wanda ya zo wannan shike na sai shedan sai ya jefa akan harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya jefa masa wata kalma: tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Wai waɗannan gumaka gaurakoki ne maɗaukaka, kuma ana fatan samun cetonsu.
Qurayshawa ko kafirai da suke kewaye da shi suna jin ya faɗi haka, yana zuwa ƙarshen surar fasjudu lillahi wa abudu, sai kawai suka faɗi suka yi sujjada tare da shi, tare da musulmi gaba ɗaya. Wannan sujjada da suka yi, sai labari ya yaɗu, ya bazu har zuwa kunnen mutanen da suka yi hijira zuwa Habasha, cewa mutanen Makka sun dawo musulunci, saboda an ji labarin sun yi sujjada tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine sai suka tattaro ya nasu ya nasu suka dawo cewa gari ya samu lafiya, komai da komai yanzu ya daidaita. Suna dawowa suka samu ashe labarin ba gaskiya ba ne. To shine wasu suka koma, wasu kuma suka ci gaba da zama. To a nan in ku kula kissar abin da take cewa, ba wai ana magana Annabi ya karanta wa mutane suratul Najmi ya kai ƙarshen sura sun faɗi sun yi sujjada, ba wannan ne abin da ake tattauna akai ba. Wannan ya tabbata, Annabi ya karanta suratul Najmi, kafirai sun kewaye shi a lokacin suna sauraron karatunta. Aka je ƙarshe, yana faɗar ayar ƙarshe, fa'budu lillahi wasjudu lillahi fasjudu lillahi wa'budu, yana faɗar wannan aya ta ƙarshe sai duka suka faɗi suka yi sujjada tare da shi. Kuma sannan wannan labari ya je kunnen mutanen Habashi, sun ji cewa ai mutanen Qurayshawa sun musulunta, za ka suka dawo. Wannan labari ya tabbata. Amma inda gizo yake saƙa, inda ishi wannan labarin da ake danganta shi da saukar wannan ayar, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Najm, da ya zo daidai wannan gabar, afara'aytumul lata wal Uzza wa malata thalithata al ukhra, sai aka jefa masa a cikin harshensa, akan harshensa, sai aka ji shi yana cewa tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. To a nan ne gizo yake saka. Wannan kissar kissa ce da bata tabbata ba, ba gaskiya ba. Duk wanda ya zo ya kalle ta zai gane cewa ba gaskiya ba. Shi yasa malamai suka yi ta bayani a kanta ta fuskoki daban-daban, ta fuskar ingancin ruwayar. Duka hanyoyin da aka rawaito ruwayar nan babu ɗaya da ta inganta, duka hanyoyi ne masu rauni, duka hanyoyi ne masu rauni. Sannan kuma ta fuskar ma'anarta ma, in aka tsaya aka yi tsaiko da tunani akan ma'anar kissar da inda aka faɗe ta, ba za ta taɓa yiwuwa ta inganta ba. Kuma a ciki babu kiyaye wahayi da Allah subhanahu wataala yake yi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. In ya zanto shedan yana iya jefa wasu kalmomi akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam na yaban gumaka, kuma Annabi ya faɗe su bai kula ba, kaga maganar kare wahayi ba ta tabbata ba kenan. To insha Allah za mu tattauna akan wannan kissar a karatunmu na gaba don mu yi bayanin yadda ta zanto bata inganta ba, saboda ta yaɗu a cikin littattafan tafsiri, wasu sun rungume ta sun gina tafsiri a kanta akan cewa ita ce dalilin saukar wannan ayar. Amma idan muka ji abinda malamai suka faɗa dangane da wannan kissar, za mu ƙara tabbatar da cewa wannan ayar ba ta da alaƙa da waccan kissar da ta faru, kuma wannan ayar tana da ma'anarta wanda insha Allah a cikin tafsirin da za mu yi wa ayar za mu fito da ma'anarta ƙarara a fahimci inda ta sa gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.